'Yar gata ce. Babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. A some kanta na jini aka ciro ta daga motar, ita da tsohon da ta mai karaya biyu da kuma fashewar kai, aka tattara su sai Teaching Hospital. Baba aka fara kira aka sanar da shi halin da ake ciki. Tsaye Mama da Baba suke a kwaridon ƙofar da Zainab ke ciki, kallo ɗaya za a yi musu a san suna cikin babban tashin hankali. Sam sun kasa zama waje ɗaya, sai safa da marwa suke a wajen. Ana cikin haka ƙofar ɗakin tan ya buɗu. Kusan da gudu su Mama suka nufi gun. "Dakta, ya take?" Suka yi tambaya. "Ku ɗin iyayenta ne?" "Eh," Baba ya amsa a yayin da Mama ta gyaɗa kai. "Kar ku damu, ta samu sauƙi. Alhamdulillahi ba ta ji wani ciwo ba, kanta kawai ta ɗan fatsa ta gefe, wanda a sanadin haka gilas ya samu ya shiga, amma mun cire har an yi ɗinki. Yanzu haka ma za ku iya shiga ku ganta." Alhamdulillahi kawai ke tashi wajen. "Mutumin da ta bugen fa?" Baba ya tambaya. "Eh, an kawo man report nasa ɗazu. Karaya biyu ya samu a ƙafa, sai gefen kansa da ya fashe, shi ma bayan nan alhamdulillahi." "To alhamdulillahi, mun gode dakta, bari mu duba 'yar tamu. Excuse me." Yana kaiwa nan ya ba su waje. Ɗakin suka yi rushing, kwance suka tarar da Zainab kan gado, ta riƙe gefen kanta da hannu. "Sannu ƙanwata, sannu." Baba ya yi maganar yana dafa kafaɗarta. "Sannu Zainab, ya jikinki?" Mama ta tambaya. Kuka ta sa musu. Da ƙyar suka samu ta yi shiru. "Baba, kai na ciwo." "Ai dole ne dama Zainab, mu gode wa Allah ma a nan abin ya tsaya bai yi gaba ba." "Baba, mutumin da na bugen fa ya mutu?" "A'a, yana raye, bai mutu ba." Alhamdulillahi ta ce. "Ai ni shi ya sa ban goyi bayan wannan motar da aka siya mikin ba. Yanzu da tsohon ya mutu azumi 60 ya hau kanki. Kai kuma in har danginsa suka ƙi yarda sai ka biya diyya. Duk wannan wani irin tashin hankali ne?" "Ƙaddara ba ta wuce ranarta Hafsa. Ko ni nan zan iya yin hatsari na kai mutum lahira. Ba wai zancen don Zizi ta yi ƙarama ba ne. Ai dama kai ba za ka taɓa shiryuwa ba." In ba wai kuka da hawaye Zainab ta saka ba. "To ya isa. Yarinya ba ta da lafiya, ba surutai ya kamata mu yi ta yi mata a kai ba. Godiya wa Allah ya kamata mu yi tunda a nan Allah ya tsaida ƙaddarar. Sannu ko ƙanwata, kina jin yunwa?" "A'a, ni a kai ni gida, ba na son zaman nan." "Kar ki damu, bari jikinki ya yi ƙarfi." Bayan kwana 5 Zainab ta yi a asibiti aka sallame ta. Kusan duk ƙawayenta sun zo gaishe ta. Adil shi da Luby kam ma kusan kullum suna kanta. Bayan sati 2 ya ɗauke ta, kafin nan ta warke gaba ɗaya. Ba da jimawa ba suka fara NECO. Motar ta kuwa tuni Baba ya kai aka gyara mata, ya dawo sabo ƙal.
Ba kalar jan kunnen da Mama ba ta yi ba kan ya bari sai in sun gama makaranta ya gyara mata, amma ina, ya ƙi. Zainab kuwa ko bayan accident ɗin bata shiryu ta bar gudu kan hanya ba. Ana gama fefa za ta tara su Luby da saura su fito yawo. Ranar da suka yi jogirafi Adil ya zo makarantar ya ɗauke ta daga makaranta. Bayan sun ci abinci a Mr Biggs suka wuce can bayan gari. Ya nemi waje ya yi fakin, sai hirarsu suke yi gwanin sha'awa. Wayarta ya ɗaga ya yi entering sunansa as password. Sunan ya shiga cikin photos yana kallo. Yana cikin haka ya yi coming across pics ɗin wani ɗan saurayi. Ai take ya fusata. "Waye wannan?" Ya tambaye ta. Ko da ran Mama ne ya ɓaci Zainab ba ta rikicewa haka sai in na Adil ne. "Pics ɗin waye wannan?" Ya nuna mata wayan. "Ko za ki ce ba ki san shi ba?" "Na san shi amma ka kwantar da hankalinka. Wallahi ba komai a tsakanina da shi." "Me hotonsa yake yi a wayarki? Ba na hana ki barin hoton maza a wayarki ba? Kina cin amanata ko?" "Oh my God, a'a. Wallahi ba komai tsakanina da shi, kawai abokina ne." Ya bar ta ta yi bayanin kanta ma ya ƙi. Ita kanta ta manta dalilin da ya hana ta goge hoton. "Kina min ƙarya." Ɗan banzan zuciya irin nasa bai san a lokacin da ya wurgi da wayar nata ba, saita ƙofa ya yi. Raga-raga ya yi kan kwaltan. Hannu Zainab ta aza kan bakinta in shock. Hawaye kawai ta soma zubarwa. Wayyo iPhone 7 nata. "Adil, wallahi ba saurayina ba ne, kai ma ka sani. Bai kamata ka fasa min waya ba." "Na fi son ki yi abin da za ki yi. Ki fitar min a mota. Dama tun ba yau ba na san ba so na kike ba." "Adil, idan ka sauke ni a nan a ina zan samu wani abin hawan? Ka yi haƙuri don Allah." Wai shi ya fasa mata waya amma ita ke ba sa haƙuri.
Ta manta yaushe rabon da ta ba wa mahaifiyarta haƙuri, amma in Adil ne kullum cikin ba su haƙuri take. "Na ce ki fita!" Ya tsawata mata sai ka ce wani mahaifinta. Gefen titi guda ta nufa ta tsugunna tana mai ci gaba da kuka abin tausayi. Ta fi minti 10 haka sannan daga bisani Adil ya fito ya nufi inda take tare da miƙar da ita. Har a yanzu kukan take. A hankali ya share mata hawayen nata. "I'm sorry kin ji." Hugging nasa ta yi tana kuka sosai. "Wallahi ba saurayina ba ne. Ni ba na cin amanar ka." "Ya isa ai na yarda da ke, ki yi haƙuri." Har mota ya sa ta sannan ya tattara ɓallallar wayar nata ya cire sim ɗin ciki ya ja mota ya kai ta gida. Tun shigarta gida take addu'a Allah ya sa kar a gane yau wayarta ba ya tare da ita. Da magariba Zainab na zaune a ɗakinta, abin duniya sun mata yawa. Ita yanzu in Baba ya tambaye ta ina wayarta me za ta ce mai? Tana cikin wannan tunanin Mama ta kira ta. Zuciyarta na harbawa ta miƙe a sanyaye ta fice. "Na'am Mama." "Sannu Baba." Ta gaishe sa. "Yauwa ƙanwata sannu. Yau lafiya dai ko na ji ki shiru?" "Lafiya Mama, kin kira ni?" "Eh, wayanki za ki ara min nawa kati ya ƙare." Nan fa Zainab ta shiga raba ido. "Ba ki ji ni ba ne?" "Na ji Mama, wayana ya faɗa ruwa ɗazu so na shanya." "Shi ne ba ki faɗa min ba a kai miki gyara?" Faɗin Baba. "A'a kar ka damu Baba, zai farfaɗo insha Allah. No wonder yau ba a yi ta ɗaukar selfie ba na asara. Je ki shi kenan." Kwana zaune Zainab ta yi ranar tana nazarin ina za ta sake samun wani iPhone ɗin. Washegari Adil ya kira ta ta ɗayan layin nata wanda duk 'yan gidansu ma ba su san tana da wayar ba, kan ta je ta same sa a Soso Palace. Suna gama fefan ta je ta same sa da motarta. Kallo ɗaya ya mata ya gano da akwai matsala. Murmushi ya saki sannan ya tambaye ta ya fefa. "Lafiya lau," ta amsa sama-sama. "Me ya sa ka kira ni?" Hannu ya miƙa a seat na baya ya fito da wani packet leda, jikin attached with a small card. "Meye wannan?" "Naki ne, ki buɗe." Amsa ta yi ta karanta letan na ban haƙuri ne duka ya ba ta. Ɗan murmushi ta saki sannan ta buɗe pack ɗin. Sabuwar waya ce iPhone 7 Pro ta ga a ciki. Kafin ta tambaye sa na waye ne ya ce, "Naki ne babe. I'm sorry. Oh my God, you are the most sweetest things. Already na saka miki SIM ɗinki a ciki, ina son ki." "Ni ma ina son ka." Ta yi hugging nasa. Bayan ta kunna wayar ya ce, "Akwai wani ɗan party da clique ɗina suka yi organizing a Yankari. I want you to be there." Ya yi maganar yana shafa hannunta. "Har Yankari very own? Nan da Yankarin ne har?" Ya yi maganar cikin fushi. "Ka yi haƙuri. Ba wai ina nufin ba zan je ba, I mean ka ga yanzu fa 4:30, har yaushe za mu je Yankari in koma gida? Baba ya hana ni tsayawa in yi dare." "Shi kenan ke ba ki kai ki kula da kanki ba, sai an kula da ke?" "Ba wai haka ba ne very own, ka fahimce ni. Da fitowa fili kika yi kika ce min ba ki so na ai da ya fi." "Oh my God, Adil." Ta kama hannunsa da nata bibbiyu. "Please ka bar faɗin haka, wallahi ina son ka sosai." Katse ta yayi. "Za ki je eh ko a'a? Ki daina ɓata min lokaci." Shiru ta yi. Yana kaiwa nan ya buɗe motar ya fice ba tare da ya damu da ya rufe mata motar ba. Bayansa ta bi ta shiga ƙwala mai kira amma ko ta kanta bai yi ba. "Adil please, ka tsaya please." Yana kaiwa gun motarsa ya shiga ya fice. Hawaye ta soma yi a wajen. Da ƙyar ta ƙarasa gun motarta ta share hawayenta, sannan ta ɗago wayar ta shiga kiransa. Sai dai har five missed call bai ɗauka ba. Hankalinta sam baya jikinta ta shiga driving. Ikon Allah kaɗai ya kai ta gida. Tana isa ta yi wulli da kanta kan gado ta ci gaba da rusa kukan. Sai da ta yi mai isarta ta miƙe ta watsa ruwa ta sake gwada layin Adil, har two missed call bai ɗaga ba. Text ta yi mishi na ban haƙuri. Yana a ɗakinsa yana kan shirin zuwa Yankari saƙon Zainab ya shigo. Da kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya buɗe bayan ya gama karantawa ya murmusa sannan ya kira ta. Take ta ɗaga. "Hello very own, I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba." "That is my lady, I love you." Sanyi sosai ta ji a ranta. "I love you. Zan zo in ɗauke ki." "Ok, ina jira. Kin san kalar dressing ɗin da za ki yi ko? Irin na party." "Yes baby." "Yauwa babe, sai na zo." Yana kaiwa nan ya katse ta. Da sauri-sauri ya gama shiri ita ma haka.
Crazy pencil jeans trouser nata ta sha da wani top da ke nan kamar vest, samansa haɗe yake da sarƙa dogo mai faɗi black colour. Ta yi kwalliya sannan ta ɓurma babban hijabi ta fito wajen ƙarfe 5:20. "Ina kuma za ki je?" Mama ta tambaye ta. "Kati zan siyo a nan shago." "To Allah sa." Ba ta yi ta kanta ba ta fice. A daidai wani shagon da ke bakin kwanan ta tsaya ta kira Adil. Wajen minti 5 ya ƙaraso. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shige ciki. Sai dai Yaya Wakil mai shago ya ga shigewarta cikin motar. Pecking nata ya yi a kumatu sannan ya ce, "Ya da hijabi kuma babe?" "Kar ka damu." Hijabin nata ta kwaye ta wurga back seat. "That is my babe. You are looking super sexy." "Thank you." Motar ya ja suka hau tafiya a yayin da take ɗaura kanta. Sun ɗau tsawon lokaci kaɗan suka isa Yankari inda duk sauran party rocker ɗin suke. "Mu fita ko?" Hannunsa ta riƙe. "Very on promise me za ka tsaya kusa da ni ba abin da zai same ni please." Ta yi pleading tausayi ta basa. Hannun nasa ya cire daga nata sannan ya kwantar da ita a jikinsa. "Kar ki damu babe, ina tare da ke ba abin da zai faru, ki yarda da ni ina son ki." Waƙa ke tashi a wajen, gaba ɗaya ba wuta sai club light.
Maƙale jikinta ta yi a na Adil, duk tsoro take ji sai yanzu take ji da ma ta sani da bata biyo sa ba. In wani abu ya same ta yanzu fa? VIP table ya kai su suka zauna sam ta ƙi sakinsa. Abinci aka yi serving nasu ta ci ta ƙi gudun kar an sa abin bugarwa a ciki ta ci ta bugu. "Babe, ba ki jin yunwa?" Kai kawai ta kaɗa masa. "Ba ki yarda da ni ba?" "Na sani. Inda ban yarda da kai ba ai ba zan biyo ka nan ne." "To me yasa ba za ki ci ba?" "Ba na jin yunwa." Ta ƙirƙiro murmushi. 7:12 Zainab ta warware sosai har ta yi sabbin ƙawaye wasu 'yan iska first class a wajen. Sai rawa suke suna goga jikinsu da na maza. Wayarta da ke pocket nata ne ya soma ringing. Tana kai dubanta ta ga Dad, dum zuciyarta ta buga. Hannun Adil ta ja zuwa waje. "Very on Baba na kirana me zan yi please?" Ta yi stating unconfused. Wayar ya amsa a zatonta ma picking zai yi ta yi saurin faɗin "No please kar ka ɗaga." Gani kawai ta yi ya kashe wayar gaba ɗaya. "Adil, babana ne fa yake kira." "Babe, kin cika tsoro. Na ce zan tsaya in kula da ke." "Ka bani wayana," ta yi maganar a tsawace. Kallonta ya tsaya yi ransa na tafasa. Wayar ya wurga mata. "Ni kike ɗaga wa murya? Ga shi ki yi duk abin da kike so. Bullshit kawai." Yana kaiwa nan ya bar mata wajen. Hawaye ta shiga yi ga wayar a hannunta. Ta kira Baba ta kasa. Ga shi bata taho da motar ta ba balle ta koma gida. Adil is her only way back home. Ita yanzu ba Baba ba kuma Adil. Ba za ta iya yin 2-0 ba.